Jinsunan halittun alien ɗin da suka fi ziyartar mutane. Yanzu haka muna cikin wani muhimmin lokacin kafa tarihi, inda hukumomi suka fara bayyana bayanan da suka shafi jiragen da ba a san daga ina suke zuwa ba, wadda kuma kimiyyarsu ta haura ta ɗan adam, wato jiragen UFO. Gwamnatoci sun fara fitar da wasu tsofaffin bayanan sirri, bayanan da jiragen saman sojoji suka naɗa a faifan bidiyo wadda ba a yi editing ɗinsa ba, cikin wani yanayi da ba a taɓa ganin irinsa ba. A ƙarshe dai duniya tana fara fahimtar wani abu da aka daɗe ana magana a kai, amma hukumomi da tashoshin labaran mainstream suna musantawa. Wato akwai jinsuna da dama na waɗannan halittu da suka jima suna zuwa daga mabambantan duniyoyi tun dubunnan shekaru, amma akwai waɗanda mutane suka fi mu'amalanta. Daga abin da na fahimta a bidiyoyinmu na baya masu taken mutanen wata duniyar da na jinsunan aliens, mutane da dama sun fi gane jinsin halittun grey aliens, wato sirara masu manyan ido da ƙaton kai, sai dai su sun kasance ɗaya ne kacal daga cikin ire-iren waɗannan halittu. Don haka a yau za mu ƙara bayyana su sosai yadda mutane da zarar sun gan su za su iya gane su. Kuma ga waɗanda ba su san meye shu'umin jirgi UFO ba, to su kalli bidiyon mu mai taken shu'uman jirage daga wata duniya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da tashar duniyar mu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin duniyar mu. Kai tsaye za mu fara da jinsi na farko, wato Grey Aliens. Halittun Grey kala biyu ne, akwai Grey dogwaye, akwai Grey ƙanana. A cikin dukkanin jinsunan aliens ɗin da aka fi rahotowa, Grey su ne waɗanda aka fi sani kuma aka fi tattaunawa a kansu. Sun jima suna bayyana a cikin littattafai, fina-finai, shirye-shiryen talabijin da dubban rahotannin gani da ido daga mutanen da suka yi iƙirarin yin kicibis da su daga sassa daban-daban na duniya. Yawanci ana bayyana fasalin halittarsu a matsayin ƙananan halittu masu fasali da mutane, ma'ana masu tafiya a kan ƙafafu guda biyu, marasa tsayi tsakanin ƙafa 3 zuwa 4. Shaidun gani da ido na bayyana su da fata mai santsi kuma launin kalar toka, siririn jiki da kuma ƙaton kai fiye da yadda kimar sauran jikinsu yake. Amma abin da aka fi siffanta su da shi shi ne idanuwansu. Rahotanni na bayyana su da manya-manyan baƙaƙen idanu masu kama da siffar gawasa, waɗanda girmansu ya rufe wani babban ɓangare na fuskarsu. Ba su da karan hanci da ake iya gani, bakinsu ƙarami ne sosai kuma babu gashi a jikinsu. Hannayensu dogwaye ne kuma sirara, suna da yatsu uku, huɗu har babban ɗan yatsa. Mutanen da Greys suka ɗauka na iƙirarin cewa halittun na magana da su kai tsaye ta hanyar kimsa musu tunani maimakon magana, wato dai telepathic communication. Ma'ana dai suna aika tunani da hotuna kai tsaye zuwa cikin ƙwaƙwalwar mutum ba tare da motsa bakinsu ba. Halittun Greys sun yi fice sosai a wannan zamanin bayan da wani shahararren rahoton ɗaukar mutane da ya faru a shekara ta 1961, wadda ya shafi Mr. Barney Hill da matarsa Betty Hill. Ma'auratan sun bayyana yadda aka ɗauke su a cikin wani irin jirgin sama, inda wasu halittu masu irin wannan sifa suka yi musu wasu irin gwaje-gwaje. Ga mai son jin cikakken labari ya nemi bidiyonmu mai taken labaran mutanen da aliens suka farauta. Daga nan sai ire-iren waɗannan labarai suka fara bayyana a ƙasashe daban-daban, ciki har da Brazil, Japan, China, Russia, Australia, England da sauran sassan ƙasashen Turai. Masu binciken ƙwaƙwaf sun tabbatar da cewa daga cikin shaidun na gani da ido akwai waɗanda ba su taɓa haɗuwa ko sanin juna ba, wasunsu ma na da tazarar tekuna da ƙasashe a tsakaninsu, amma bayanansu ya yi iri ɗaya a game da siffar waɗannan halittu. A cikin tarihin labaran shu'uman jirage, ana yawan danganta halittun Grey Aliens da aikin auna sassan jikin mutane, binciken ƙwayoyin halitta, auna tunani da kuma dasa wa mutane wata 'yar ƙaramar na'ura a cikin jikinsu ba tare da sun yanka wajen ba. Kalli bidiyonmu mai taken na'urar aliens domin samun ƙarin bayani. Ana alaƙanta duniyar halittun Grey Aliens da unguwar taurarin Zeta Reticuli, bayan da Betty Hill ta bayyana wata taswirar taurari a lokacin da ake yi mata binciken hypnosis. Wasu masu bincike na ganin cewa jinsin Grey Aliens suna da hannu a wata yarjejeniyar yin gwaje-gwajen ƙwayoyin halittar ɗan adam domin inganta nasu halittun tsakaninsu da manyan hukumomin duniya. Na biyu, Reptilians, masu jikin ƙadangaru. Reptilians sun kasance daga cikin tsofaffin jinsin aliens.
Labaransu da yawa sun zo a cikin littattafan tarihi a ƙasashe daban-daban tun kafin labaran zamani su fara bayyana. Al'adu da dama na danganta halittun na reptilians da baiwar rikiɗa, son mulki da kuma ɓoye ilimummukan da mutane suka gada. A zamanin tsohuwar ƙasar Indiya akwai labarin halittun Naga masu rabi mutum rabi maciji. Ko yanzu ka je cikin tsofin ciskadan ƙasar Hindu, irin su ciskadin Mannarasala da ke a Kerala, ko ciskadin Nagaraja da ke Tamil Nadu, ko ciskadin Bhujag Nag da ke Bhuj a Gujarat, to za ka tarar da sassaƙaƙƙun hotunan dutsen waɗannan halittu. Kazalika a cikin al'adun tsohuwar ƙasar Sin akwai labaran sarakuna masu siffa da halittun jegari wato dragon, waɗanda ake danganta su da koguna da kuma ikon iya tashi sama. Bayanan zamani a game da halittun reptilians ya fara ƙara yaɗuwa sosai a ƙarshen ƙarni na 20. Shaidun gani da ido da kuma masu binciken ƙwaƙwaf na bayyana siffarsu ta asali da matsayin dogayen halittu masu fasali da mutane, masu tsayi kimanin ƙafa 6 zuwa 8, masu ƙaƙƙarfar fata mai ƙyalli shigen fatar damo ko maciji ko guza. Ana bayyana launin fatarsu da kore, ruwan ƙasa ko kalar zinare mai duhu. Suna da siraran idanu masu tsaga kamar na maciji kuma suna da ƙarfin jiki mai yawa. Wani tsohon ma'aikacin tashar labaran BBC da ke Birtaniya wadda ake kira da suna David Icke a shekarar 1990 ya ba da bayanin yadda halittun reptilians masu iya rikiɗa suka mallake manya-manyan madafun iko da muƙaman siyasa da ɓangaren sarrafa kuɗaɗen duniya cikin basaja. A cewar waɗannan ra'ayoyi, halittun reptilians suna tasiri ga gwamnatoci, kamfanoni da manyan hukumomi a yayin da suke ɓoye a bayan fage. Manazarcin ya kuma yi ƙarin bayani da cewa iyalan manyan gidajen sarauta da wasu manyan shugabannin duniya na da alaƙar jini wadda ke dangantawa da tsarin taurarin Alpha Draconis, ma'ana dai unguwar taurarin da asalin waɗannan halittu suka fito. Halittun reptilians sun kasance na biyu da mutane suka fi bayar da rahotannin haɗuwa da su. A shekarar 1967, wani ɗan sanda mai suna Herbert Sharma ya yi bayanin yadda ya haɗu da wasu halittu masu siffa da mutane wadda suke da wasu siffofin dabbobin reptiles a lokacin da ya je binciken wani labarin shu'umin jirgin UFO a jihar Nebraska. Tun daga wannan lokaci ire-iren waɗannan rahotanni suka ci gaba da bayyana, yayin da mutane suka fara yin rubuce-rubucen littattafai da shirye-shiryen bin diddigi wato documentary a kansu. Na uku, Anunnaki. Saɓanin halittun Grey Aliens da na Reptilians, su Anunnaki sun fi alaƙantuwa da asalin tsohon tarihin duniya da kanta fiye da ma'amalantar mutanen zamani kai tsaye. Labarinsu ya faru ne tun dubban shekarun da suka gabata a yankin Mesopotamia, wadda a yanzu shi ne kaso mafi yawa na ƙasar Iraki, sai wani ɗan yanki na kudu maso gabashin ƙasar Turkiyya da kuma arewa maso gabashin ƙasar Siriya, sai kuma yammacin ƙasar Iran, inda wasu rubuce-rubucen littattafan taɓo mafiya daɗewa a duniya suka ba da labari game da wasu manyan halittu masu kama da mu suka zo daga sama. A cikin littattafan ƙabilun Sumeriyawa da aka rubuta su tun dubunnan shekaru da suka shuɗe, an bayyana halittun Anunnaki a matsayin masu baiwar iya sarrafa zahiriyya da tafiye-tafiye ta cikin Stargate, kuma a matsayin iyayen gijin mutane wadda suka samo asali daga shugabansu mai suna Anu da ke a duniyar Nibiru. Bayan samar da ɗan adam kuma su ne suka samar masa dukkanin ilimummuka. Ana fassara sunansu wato Anunnaki da dangin Anu, ko a wata fassarar ana cewa waɗanda suka zo daga sama zuwa duniya. Labaran halittun Anunnaki sun bayyana a cikin waɗansu tsofaffin littattafai mafiya jimawa a iya sanin ɗan adam. Daga ciki akwai littafin Atrahasis da na Enuma Elish, waɗanda suka ba da labarin wasu halittu masu ƙarfi waɗanda suka canja ƙaddarar ɗan adam, suka yi mulki a sassan duniya, sannan suka miƙa ilimin zuwa ga mutanen farko. A cikin addinin Mesopotamiyawa na gargajiya, ana ɗaukar su ne a matsayin ababen bautar da suka samar da ɗan adam daga laboratorin gwaje-gwajen ƙwayoyin halittarsu, sannan suna da ƙarfin sarauta da santa, da kuma iya iko da duniyar ƙarƙashin ƙasa. A shekarar 1970, wani fitaccen manazarcin tsofin ƙabilun Mesopotamiyawa mai suna Zecharia Sitchin ya gabatar da wata fassara da ya yi daga rubutun littattafan taɓon Mesopotamiyawa. Yana cewa asalin halittun Anunnaki sun zo ne daga wata tauraruwa mai nisa, inda dandanƙon girabitin tauraruwarmu wato rana ya cafko duniyarsu mai suna Nibiru. Fassarorin sun gano cewa waɗannan halittu sun iso duniyar nan ne tun kusan kimanin shekaru 450,000 da suka gabata domin neman zinari. Ga bidiyoyi na ɗaya da na biyu da muka faro a game da asalin labarinsu. Tawagar manazartan Mr. Sachin sun gano cewa halittun Anunnaki sun yi amfani da dabarun sarrafa ƙwayoyin halitta, wato genetic engineering na zamani, don haɗa ƙwayoyin halittunsu, wato DNA, da na jinsin kakannin mutanen farko domin ƙirƙirar mutanen zamani a matsayin ma'aikata masu kula da na'urorin haƙo gwal. Wasu sunaye daga cikin labaran Sumeriyawa irin su Enki, Enlil da Inanna da Ninhursag sun kasance ainihin shugabannin Anunnaki waɗanda daga baya mutane suka mayar su ababen bautawa. Daga cikin labarin Anunnaki akwai labarin ruwan ɗufana, ɓatacciyar kimiyya da na wanzuwar tsofaffin na'urori irin su Stargate. Domin samun ƙarin bayani a game da Stargate, kalli bidiyon mu mai taken hanyar zuwa duniyar taurari. Na huɗu, Nordic. Yawanci ana kwatanta halittun Nordic da tsawon da ya kai takun ƙafa 6 zuwa 7 tare da fasali mai kyau, farar fata kamar ƙanƙara da kuma gashi mai tsayi kalar jan fari ko fari tas. Shaidun gani da ido na bayyana asalin idanuwansu da kalar bulu mai haske, kuma suna da tsananin kyawun fuska, suna da jinsunan maza da na mata. Kuma ana kwatanta Nordic alien da kasancewa masu nutsuwa a tafiyarsu da kuma sauran mu'amalolinsu. An fi yawan ganin su da kaya masu launin fari, kalar azurfa ko shuɗi mai haske. Ɗaya daga cikin mafi shaharar labarin mu'amalantar su ya faru ne ga wani mai suna George Adamski a shekarar 1952. Rahotannin gani ko mu'amalantar Nordic alien ya ci gaba da bayyana a ɗaukacin ƙasashen Turai da arewacin ƙasar Amurka, inda waɗanda suka mu'amalance su ke bayyana su da masu miƙa saƙon samar da zaman lafiya, kare muhalli da muhimmancin haɓaka ilimin sanin kai. Manazarta kuma sun gano cewa mu'amala da halittun Nordic ta sha bamban ƙwarai da rahotannin mu'amalantar sauran halittun aliens. Shaidun gani da ido su ma sau da yawa suna bayyana samun nutsuwa, amincewa da kuma miƙa wuya a yayin ganawa da waɗannan halittu na Nordic. Rahotanni da dama na bayyana cewa Nordic na magana da mutane daga zuci zuwa zuci, wato dai telepathically, kuma su ma suna da matuƙar ilimin iya sarrafa zahiriya da ilimin samar da waraka. Kamanninsu na haifar da hasashe da yawa a game da ainihin asalinsu. Daga cikin hasashen, akwai manazartan da ke ganin cewa Nordic sun samo asali ne daga tsofaffin mutanen da suka kai ƙololuwa wajen sanin ilimin kimiyya da kuma ilimin iya sarrafa zahiriya tun dogon lokacin da ya wuce, yayin da wasu kuma ke ganin cewa ai halittun na canza kama ne zuwa mutane domin sauƙaƙa wa mutane da kuma samar musu kwanciyar hankali a zuciyarsu yayin da suke ganawa. Har ila yau kuma ana bayyana Nordic da kasancewa abokan kishi da halittun aliens ɗin da suke cutar da ɗan adam irin su reptilians. A ƙarƙashin hakan akwai ɗimbin rahotanni a game da yadda suke zaburar da mutane a kan yadda za su kare kansu daga yaudarar shugabanni, haifar da rikici da gudun rarrabuwar kai a tsakaninsu. Na biyar, Pleiadians. Pleiadians aliens sun kasance ɗaya daga cikin mafi yawan rukunin aliens da ake tattaunawa a kansu a shekarar 1970 zuwa shekarar 1980. Asalinsu suna zuwa ne daga unguwar taurarin Pleiades, musamman 'yan biyun taurarin Taygeta. Masana da yawa na bayyana su a matsayin halittu masu zurfin ilimi da ke mai da hankali a kan taimakawa ɗan adam wajen bunƙasa ta fannin ilimin zahiriya. Shaidun gani da ido a yawancin lokuta na bayyana Pleiadians a matsayin dogaye masu siffofi irin na ɗan adam, kuma masu matuƙar kyawun fuska, idanuwansu na da haske, sannan murmushinsu na kwantar da hankali. Sau da yawa akan zace su a matsayin halittun Nordics, saboda duka rukunin biyu ana bayyana su a matsayin masu kama da mutane kuma masu kyakkyawan tsarin jiki da kuma kyawun fuska. Rahotanni da yawa suna bayyana su da ɗabi'u masu kyau, yawan tausayi, da tattaunawar da ta mai da hankali a kan waraka, zurfafa tunani wato meditation, da kuma haɓakar ruhi maimakon gargaɗi a game da rikicin siyasar duniya. Saƙonnin Pleiadians na bayyana ɗan adam a matsayin wani ɓangare na tsarin babbar zahiriya da baɗiniyyar duniyanta, taurari da kuma sararin samaniya. Ɗaya daga cikin muhimman batu a game da halittun Pleiadians shi ne tsarin starseeds.
Wato barbaza tsatsonsu a cikin duniyoyi. Akwai wani gungun mutane da suka yarda da cewa asalin jinsinsu na da alaƙa da Pleiadians. Haka halittun ke sirka tsatsonsu da na mutane a yawancin lokutan da duniya ke fuskantar wani gagarumin sauyi. Sakamakon wannan yarda, halittun Pleiadians sun sami alaƙa mai ƙarfi da mutanen zamani. Za mu tsaya a nan, amma za mu kawo muku ci gabansu. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.